Ko da baka bari ba, in lokaci ya yi zai ajiye ka. Ka gane?
Amma lokacin bai ba ai.
Eh, sannan kuma har yanzu muna cikin industry, tunda har yanzu Gabon Room Talk Show din Kannywood ce ai. Da 'yan Kannywood muke yi. Still dai kyamara ake ɗora maka.
Amma dai producers za su so su ji Hadiza Gabon idan an kawo mata wani labari za ta shigo ta ba da gudunmuwarta kamar yadda take yi.
Yanzu dai ina hutu gaskiya, hutun kuma ba na fata in dawo. Wallahi baka ga kallon mu suna tasowa ba? Akwai aktoci mata da suke tasowa, they are perfect, kuma ba character da role da ba za su iya playing ba.
Amma har yanzu
And wasu wallahi they are better than Hadiza Gabon.
Amma har yanzu masana'antar fim tana buƙatar name ɗin nan, sunan nan na Hadiza Gabon.
Eh, sunan Hadiza Gabon tana Kannywood, ba za ta je ko ina ba.
To me yasa, me ya faru?
Usmanu, ka ƙyale ni.
Menene abin da kika fi missing A musamman a production din
A Kannywood? A production, ihu da masu costume da kuma me kasan masu costume su ne suka fi kusa da mu, su ne kuma muka fi rigima da su. Akwai artist, "Artist, kawo mun kaya, wallahi ba zan sa wannan rigan ba. Artist, ka biyar da wannan, kawo mun wani." So wannan yana missing. Kuma da yanda idan za a ci abinci, kowa ya je ya ci abinci, ana wasa, ana dariya, a je a dawo, yeah.
Kin yi fina-finai da yawa. A cikin fina-finan da kika yi, wanne kika fi so?
Duka ai, saboda Usmanu, ka sani muna zaɓen script. So duk wani fim da nake ciki na zaɓa ne, na karanta labarin ya min daɗi kuma na yi.
Lokacin da kika fara karanta script, akwai script ɗin da ya taɓa sa ki kuka kafin ki yi?
Eh, akwai script da ya sa ni kuka sosai. Akwai, ka san labari idan kana karantawa, akwai wani labari zaka ji tausayi character ɗin da sauransu. Akwai.
Kin taɓa yin wani fim da ake cewa Daga Ni Sai Ke?
Abin da ya fara zuwa min a kai kenan.
Ya kika ji a lokacin da kike yin Daga Ni Sai Ke?
Daɗi, saboda lokacin da na yi Daga Ni Sai Ke, yana ɗaya daga cikin fina-finai ne da aka fara bani na yi main character. So imagine wanda ake tunanin ba za ta yi komai ba, and then yau an wayi gari ka tashi da safe ka tafi location, ba a ƙawa za ka fito ba, ba a 'yan rakiya ba, ba a 'yan biki ba, main character ɗin, daɗi za ka ji.
To amma akwai wani scene da kika yi lokacin da kika je nemo kuɗin maganin mijinki. Bayan kin nemo wannan kuɗin, ya zo kuma yake jin haushinki. Ya kika ji a lokacin da kike yin wannan scene?
Eh to, Usmanu, ka san character, idan ka shiga character ko zaka ji kaman kai ne, kaman wannan situation ɗin a wannan lokacin da kai ake yi. So dole zaka ji. Kuma ka je ne ka sadaukar da kanka, ka sadaukar da rayuwarka, which ka san ba daidai ba. Amma an dawo an ce me yasa?
Da yawa daga cikin jarumai za ki ga kafin su zo Kannywood akwai jarumin da yake burge su ko jarumar da take burge su. Na san kin sha faɗa a wasu interviews ɗinki, amma za mu so a wannan kafan ki gaya wa masoyanki mabiya wannan shafin, wa kika gani, wace ce take burge?
Ni ka san a lokacin ina karama, idan muna kallon fim sai a ce tana abubuwa kamar Safiya Musa. Na so Safiya Musa ina yarinya, duk da dai ba karama karama sosai ba, amma a lokacin tana abin nan muna yan daidai daidai. Amma kuma a wa'anda na fi kallo kallo a wannan lokacin, Sani Danja da Ɗan Ibro, su ne suka fi burge ni. Kuma har yau ni ba ni da actor da nake so kamar Sani Danja.
Kin taɓa haɗuwa da Safiya Musa?
Yes.
Ranar da kika fara haɗuwa da ita, ya kika ji?
Babu yanda na ji gaskiya, because na haɗu da ita a wani yanayin da bai yi mun ba, amma kuma na yi respecting ɗinta. I was like, "Oh."
Barka da zuwa tashan Labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Da wasu suka yi ta yaɗawa.
Wallahi addu'a, Allah ya tsare, Allah ya kare, sannan kuma Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Wallahi da kai wannan magana har zuciyata sai da ya buga, because yar wasu, kanwan wasu, za ta iya ta zama uwar wasu. Kada mu yi tunani akan laifin da ta yi, wannan tsakaninta da Allah ne, but amma wanda ya fitar da shi fa?
Wanda ma tukunna ya zauna ma ya yi tunani yana ka yi wannan bidiyon, sannan ka nuna fuskan mutum, sannan ka zo ka fitar da shi a duniya, akwai abin tsoro. Kuma ba ita bace ba kaɗai.
Kamar ya? Akwai waɗansu da yawa da aka taɓa yi musu?
Wannan abin yana faruwa ba a arewa kaɗai ba, a duniya gaba ɗaya abin da yake faruwa. Ko kwanakin baya akwai na 'yan kudun da suka yi ta yawo, akwai wanda misali kawai dai mu a arewan ne. Kamar I just feel like ka rufa wa ɗan uwanka asiri, sai Allah ya rufa maka. Amma sai muka wayi gari mun shiga wata society da ba mu bin diddigin alherin mutum, sai dai sharrin mutane. To sai dai kawai mu yi addu'a Allah ya haɗa mu da nagari, Allah ya kare mu, Allah ya tsare. Sannan kuma idan ma baka taɓa facing wa'annan abubuwan ba, Allah ya kare ka, saboda in har baka mutu ba, komai ma zai iya faruwa.
Wani abu kika fi jin tsoro game da harkar social media?
Komai. Social media akwai daɗi, akwai advantage, akwai disadvantage.
Kamar menene advantage ɗinsa kuma da
Advantage ɗin shi, idan ka ɗauke shi a matsayin wuri ne da zaka maybe nemo arziki, sana'a ko kuma faɗakarwa da sauransu, alhamdulillah. Amma kuma wani wuri ne kuma da idan baka yi a hankali ba, zaka iya ka shiga depression, zaka iya ka shiga cikin damuwan da wallahi idan har ba wai mai imani ba ne ba. Shi yasa yawanci zaka ga Turawa a ce wane ya kashe kanshi, wane ya faɗi daga bene, wane, wallahi duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke affecting ɗin ƙwaƙwalwan ɗan adam.
Kin daɗe a masana'antar fim, yanzu an daina ganin ki a cikin fina-finai shaf, me ya faru? Safiya Musa?
Yes.
Ranar da kika fara haɗuwa da ita, ya kika ji?
Babu yanda na ji gaskiya, because na haɗu da ita a wani yanayin da bai yi mun ba, amma kuma na yi respecting ɗinta. I was like, "Oh, Safiya Musa."
Muna zumunci da Safiya Musa?
Eh, muna zumunci sosai, muna da namban juna.
Menene abin da kika fi yin shauƙi ga masoyanki?
Shauƙi da masoyana?
Eh, kamar masoyanki misali, waɗanda suke kallon fina-finanki sun daina kallon fina-finanki saboda kin daina yi.
A suna kalla, ina gaya maka labarai suna can yanzu ko Usmanu, ba a kallon fim saboda wani, ana kallon fim based on labari. Yanzu yadda labarin yake shi ake bi, ba a damu da wane aka sa ko ba wane ba ne ba. Ka gane? Yanzu zaka iya ka ɗau sabon actor ka sa shi a fim, kuma za a kalla as long as wannan labarin tana da daɗi, to za a kalla.
Amma Hadiza,
Kuma wallahi labaran da ake yi yanzu ko, hayayyai, kana kalla kana ji kamar irin da gaske ake yi.
Akwai masoyanki da za su so a ce yau Hadiza Gabon ta yi aure ko kuma an sa ranar aurenta.
Eh.
Me za ki ce don su ji daɗi?
Allah ya kawo lokacin.
In Allah ya kawo, za su ji?
Eh, dole ne ai. Ai kamar mutuwa ne, in ka mutu yanzu ai dole kowa zai ji. Kamar aure ne, in zaka yi aure kowa zai ji. Haihuwa, in zaka haihu kowa zai ji. Wasu wayannan abubuwan guda uku lokaci ne, sannan kuma idan an yi su ko sun faru ba za su ɓoyu ba.
Menene abin da ya fi burge ki ga rayuwarki?
Kwanciya hankali.
To menene saƙonki ga 'yan Najeriya, 'yan arewa da sauran ƙasashen?
Fatan alheri, fatan alheri. Kuma ina mana addu'a a kullum, Allah ya tsare mu, Allah ya kau mana da duk wata fitina da take addabar al'ummarmu, kuma Allah ya sa mana so a zuciyoyinmu, saboda wallahi Usmanu, kamar so da ƙauna ya yi ƙaranci a cikin al'umma. Za ka ga in ka haɗu da mutum 10, mutum shida duk zuciyansu da zafi. Ka gane? Kamar babu wannan abin kamar da, ba a son juna yanda ake yi da.
Tsakani da Allah.
Ka gane? Kawai komai is fake, komai kawai ana yi ne saboda ido. Ka gane? So ina mana fata Allah ya sa mana son junanmu, shikenan.
Muna godiya da kika ba mu lokaci.
Na gode.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.